أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗan uwa, barkanku da zuwa wannan channel namu, Alwahada African TV, wanda kullum muke faɗakar da ku abubuwa masu amfani. Da fatan kamar yadda mu ba mu ɓoye ilimi ba, to kuma ya kasance ba za ku ɓoye ilimi ba. Duk lokacin da kuka ƙaru da abin da muka yi maku bayani, to ku yaɗa don kowa ya ƙaru. Kun san dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, "Man katama iliman aljamahu Allahu yawmal qiyama bilzamin minan nar." Duk mutumin da ya ɓoye ilimi, Allah zai masa linzami da linzamin wuta ranar tashin alkiyama. Da haka duk wayannan bayanai da muke yi maku, muna sauke nauyin da Allah ya ɗora mana ne na bayyanar da ilimi. Don haka kuma muna fatan za ku sauke nauyin da Allah ya ɗora maku na bayyanar da ilimi. Yau darasinmu shine Allah Maɗaukakin Sarki ya yi tsirrai. Idan na ce tsirrai, kamar ganyaye da hakukuwa da ke kewaye da mu, da kuma itatuwa waɗanda suke kewaye da mu. Wasu mun san amfaninsu, wasu ba mu san amfaninsu ba. Wasu mun ɗauka ana amfani da su ne kawai idan ya zama itace ne mai 'ya'ya don a ci a ji daɗi, kamar irin su mangwaro, kamar irin su gwaiba, kamar irin su kashu, kamar irin su ayaba. To, a ɓangare guda kuwa, Allah da ya yi wa'annan itatuwan, bari mu ɗauki misalin mangwaro. Allah da ya yi wa'annan itatuwan sai ya sa suna da sinadarai wanda za su zama masu amfani ga ɗan adam a rayuwansa, wadda da zai riƙe ɗaya daga cikinsu, to ya samu waraka daga dukkan cututtuka da suke damunsa. Allah ya yi gaskiya a cikin Alkur'ani mai girma da yake cewa, "In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Idan kuka ƙididdige ni'ima na Allah subhanahu wata'ala, ba za ku iya ƙarewa ba. Bari mu ɗauki misalin itaciyar mangwaro wanda Allah subhanahu wata'ala ya halicce ta domin ɗan adam, wanda yake a itacen mangwaro ba wani abin da ake yarwa, ana amfani da ita, ainihin 'ya'yan mangwaron, ɓawon mangwaron ma ana amfani da shi, domin malamai sun tabbatar da cewa idan mutum ya samu ɓawon mangwaro, ɓawon mangwaron ya shanya shi bayan ya bushe ya niƙa, kamar ma mun fara faɗan fa'idan mangwaron kenan, ya shanya ya bushe ya niƙa, ya haɗa shi da ɓawon ayaba, ya shanya ya bushe ya niƙa, ya kwaɓa shi da man zaitun, matan da gashin ta ke yawan faɗuwa yake kakkarewa, in ta shafa shi bayan awa 1 ta wanke, gobe ta shafa, bayan awa 1 ta wanke, gashin ta zai tsawo. To a taƙaice dai mun fara taɓowa ne, amma inda karatunmu zai fuskanta shine amfanin ganyen mangwaro ga lahiyan ɗan adam. Amfani guda 17 na ganyen mangwaro ga lafiyan ɗan adam. Abu na farko, ana amfani da ganyen mangwaro domin maganin ciwon suga. Ana amfani da ganyen mangwaro domin maganin ciwon suga. Sai a samu wannan mai laflaf ɗin wanda bai yi ƙarhi ba, guda huɗu zuwa biyar, a dafa shi da daddare da ruwa mai kyau ya kwana. Idan gari ya waye a tace a sha. Duk mutumin da ya lizamci wannan zai rabu da ciwon suga. Na biyu, ana amfani da ganyen mangwaro domin hawan jini. Shin hawan jinin wanda ya nisa ne ko kuma hawan jini wanda bai yi nisa ba sosai? Matuƙar dai mutum yana amfani da ganyen mangwaro, wanda shi ma ana buƙatan a rinka samun daga uku zuwa huɗu ne, ana dafawa da yamma da sassafe a sha. Wannan yakan taimaka ya seta jinin ɗan adam, ya rabu da hawan jini gaba ɗaya. Mata masu ciki, kamar yadda a can muka ce a ganyen mangwaro guda huɗu zuwa biyar yakan yi maganin ciwon suga. So mata masu ciki sukan yi fama da abin da ake kira pre-diabetes, wanda yake a da yawa mata a da har ma a yanzu, idan mace tana da ciki da ta kusan haihuwa ya kai wata 7, sai ta fara tunanin za ta fuskanci waɗansu matsaloli na fitan zaƙi a lokacin da naƙuda ya kama ta. Don haka malaman musulunci suka yi bincike suka gano cewa to in haka ne, bari a gaya mata ta samu ganyen mangwaro kamar guda 10, kullum tana dafawa, tana kunu, tana sha.
Yaron zai fito da tsafta, babu datti a jikinsa, sannan za ta samu sauƙi a wurin haihuwa. Abu na huɗu da ganyen mangwaro ke yi, ganyen mangwaro ana amfani da shi domin ya magance tsakuwan ƙoda. Idan mutum yana fama da tsakuwan ƙoda, dama sau da yawa ƙodan mutane yakan kasance da datti saboda ciye-ciyen da muke yi, kuma ƙoda a jikin ɗan adam a matsayin rariya take mai tankaɗe abubuwa, don haka takan samu datti. Idan mutum ya samu ganyen mangwaro guda 15 masu laflafin sabon toho, sai ya shanya su bushe, ya niƙe su. In ya niƙe, ya rinka shayi da shi, zai wanke mashi tsakuwan da ke cikin ƙodansa. Irin alamomi na ciwon ƙoda da mutum yakan ji a bayansa yana ciwo da sauran makamantansu, a hankali yana sha, yau da gobe zai ji ya rabu da shi. Abu na biyar, a ganyen mangwaro, ma'ana tohon ganyen mangwaro, yana taimakawa ƙwarai ga namijin da yake saurin kawowa, ko kuma yake da raunin azzakari, ko yake da ƙasƙancewan azzakari. Shi ya samu ganyen mangwaronsa mai kyau ya wanke. Bayan ya wanke, sai ya shanya, sai ya samo albasa babba guda ɗaya, ya samo tafarnuwan shi ko da ƙwara biyar ne, ya haɗa da wannan ganyen mangwaron ya dake, ya rinka shayinsa yana sha kullum. Zai koma normal, wato zai koma daidai, cikakken ɗa namiji, ba wanda yake buƙatan ƙwaya a lokacin da yake so ya sadu da iyalinsa ba. A na shida daga cikin amfanin ganyen mangwaro, ana amfani da ganyen mangwaro ga wanda yake fama da rashin bacci. Mutumin da yake fama da rashin bacci, tun da rana zai samu tohon ganyen mangwaronsa guda biyar ya dafa. Idan zai kwanta bacci ya sha, zai ji gaɓoɓinsa sun sake kuma zai samu walwala.